Assalamu alaikum ‘yan uwa, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci. Insha Allahu a cikin karatunmu na Laravel yau za mu ci gaba daga inda muka tsaya, wanda a yau za mu ga yadda za mu saita active navigation link. Wato idan navigation link ya kasance yana kan home ne, so home ya kasance active. Idan kuma yana kan about page ne, so about ya kasance active. Idan kuma yana kan contact ne, to shi ma contact ana so ya kasance wato active. So ya za mu saita shi da Tailwind CSS? So shine za mu gani yanzu nan. So kai tsaye idan muka shi duba, za mu ga yanzu duk inda na je a nan wajen active yana kan home ne, wato home ne za mu ga gashi ya ɗan yi baki kiran. So ya ne za a yi mu zo mu canja shi yanzu ya dawo yana akan kowanne? So a cikin wannan template, ko in ce a cikin wannan dashboard template da muka ɗauko daga website ɗin Tailwind CSS, so sun ɗan bamu wani hint, ko in ce sun ɗan bamu wani satan ansa a nan wajen, yadda suke ce mana current, which is active, ga style nashi nan, shi kuma default, which is normal style, shi ma ga style nashi a nan wajen wanda za mu yi amfani da shi. So ya za mu saita hakan nan a cikin wato ainihin navigations namu? So abin da za mu fara yi, za mu zo kan nan, za mu buɗe wannan blade template ɗin, sai mu ce za mu kawo, akwai wani helper mai suna request, za mu kawo shi, sai mu ce request is, a nan muna cewa if request is wato empty, wato if request is empty, which is home. So ina amfani da ternary operation ne. So sai mu kawo shi haka, sai mu ce ya ba mu wannan current ɗin, so ya ba mu wannan abun. Else kuma fa, else sai mu kwaso wannan na gefen, which is the default one, shine style namu na default one, sai mu zuba class ɗin akan nan. So kada ku manta a ƙarƙashin class za mu yi. So a zan ɗan yi amfani da wannan abun kaɗan dan yi bayanin wa'annan abun na shi wannan mai sunan shi a Tailwind CSS, wannan classes ɗin. So kai tsaye wannan classes ɗin, kamar da zamu gani, BG gray 900, wato yana ba da color ne gray a background, color gray na background yana ba da shi, wato yana ba da shi as a based on daga kan 100, 200, 300 har zuwa 900. So 900 ka cika shi kenan, ya cika, which is gray is ya cika gray kenan. Shi kuma text white ɗin nan zai ba ma text color namu, zai ba shi white. Shi kuma text gray shi ma haka zai ba shi gray, amma kuma gray ɗin mene? 300. Gashi duka zamu gani. So sai hover da shauransu. So yanzu nan zan zo zan cire wannan, ba mu buƙatan shi. Saboda mene? Saboda mun riga da wannan. Shi ma wannan ko? Yes, ba mu buƙatan wannan ko? No, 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 muna buƙatan wannan. So I think no, ba mu buƙatan wannan, za mu cire shi, ba mu buƙatan shi. So wannan kenan. So idan muka yi haka yanzu, sai mu yi copy na wannan abun gaba ɗaya. Za mu yi copy na shi gaba ɗaya, sai mu zo kan about, iya class ɗin kawai sai mu pasting nashi. Sai mu zo nan wajen mene, sai mu saka mene? About. Sai mu ƙara shi ma kan contact, mu zo mu pasting nashi a nan wajen contact. A nan sai mu saka mene? Sai mu sa contact. So sai mu saving nashi, mu je mu gwada running code namu mu gani. So yanzu kaga da yake muna contact page ne, kun ga active ɗin ya zo kan contact ko? In muka dawo about, kun ga active namu zai koma kan about. In muka koma kan home, active namu zai koma kan ina? Zai koma kan home. Yanzu mu je mu ƙara mu kalla. So yanzu muna so mu kira wannan navigation link ɗin namu mu yi amfani da shi, tunda ai normally dama da farko shi muke amfani da shi kafin mu zo muna amfani. So dan mun ga za mu ga cewa code ɗin sun yi yawa a nan, code ɗin yayi yawa, yayi dumbul dumbul, yayi dumbul dumbul da yawa. So don haka yanzu muna so mu ɗan sanitizing nashi, mu yi amfani da wato ainihin aba wannan mai navigation link component, navigation component link namu. So ya za mu yi mu fara yi? Za mu zo mu kira shi, mu kira navlink, mu ba shi ref namu, mu ba shi ref ko? Yes, mu ba shi ref. In muka ba shi ref, sai mu zo mu ba shi class, which is class namu. Bari mu fara da wannan tukunna. So amma akwai wani abu, za mu ga cewa Wannan ɗin ma shi ma ba shi da bambanci da wancan, saboda shi ma gashi mun sa abubuwan da yawa. So don haka ba haka za mu yi shi ba. So class ɗin nan za mu shigar da shi ya kasance yana cikin nan. Kun gane ai, za mu shigar da class ɗin ina? Cikin nan. So za mu zo nan wajen, za mu yi shi haka, za mu kawo class ɗin a nan. So muka kawo class ɗin, so normally dama ga class namu nan. So kun ga mun kawo class namu a nan wajen. A san me yasa word wrap ɗina baya son yawwa yayi yanzu. So gashi ga class namu nan. Okay. So ga class namu. Abin da zai faru, ba zan yi ƙasa da class kaɗan. Yawwa, yawwa. So yanzu tunda mun kawo class, idan muka ce za mu ɗauki wannan, ba zan saka shi sau uku. Ba zan sha duka dai su ne contact da about ɗin. Sai mu ce a nan za mu zo mu sa about. Kuna gani ai. Nan ma za mu zo mu sa contact. Nan mu zo mu sa about. Nan mu zo mu sa contact. So zai yi abun shi a nan. Za mu gani, amma kun ga zai yi mana wahala wajen assessing mene, wajen assessing wanne ne active, wanne ne ba active ba. Zai ɗan yi mana wahala. So hanyar yadda za mu yi ma assessing wannan kuwa hanya ɗaya ne. Za mu zo mu tura wato ainihin property. Za mu creating active property, which is gashi nan. A nan zan sa active. Mun creating active property. Kun gan shi? So akwai me zan tura mai, shine zan tura mai request true kawai, true and false kawai. Request true and false zan tuttura mai. So request true and false. So nan shi ma. So da na tura wannan property ɗin, yanzu zan je in defining nashi a nan. So zan zo nan daga sama a cikin wato ainihin component ɗin kenan, daga sama zan zo in sa props haka, sai in sa wannan, sai in rubuta sunan property ɗin, which is active. Property namu kenan active. Sai in zo nan in rubuta wajen request ɗin nan, ku kalla wajen request ɗin nan zan zo in sa if active, haka kawai zan bar shi, wato zai ce if active is true ya ba da wannan, else kuma ya ba da wannan. So shikenan. Yanzu sai in zo abuna sai in yi refresh. So a nan duka yana ba da true kenan, duka duka yana ba da true. So abin da zai faru, zan koma layout ɗina. Ba zan wrapping wa'annan abubuwan cikin, no, no, no. Yawwa. So zan ƙara yin refresh yanzu mu gani. Yanzu kun ga iya contact ne ke ba da true ko? In na zo kan about, shi ma iya about ne zai ba da true. Haka shi ma home, iya home ne zai ba da true. Kuma kun ga mun utilizing code ɗin ai, mun saka shi code ɗin ɗan ƙanƙani haka. Kun ga gashi kuma ya mana aikin, ba wai kamar da za ku ga da code ɗin sun yi yawa saboda class yana da properties da yawa ya zo ya cika. To haka za mu copy na shi ma, shi ma zai sai mu yi ƙasa mu duba akwai mobile function, ga mobile wannan abun nan, sai mu saka shi ma a gefen mobile. So haka za mu zo mu saka shi. So zan yi refresh, zan koma da abuna gefen mobile. So kun ga ga gefen mobile nan. Kun ga gashi yadda yake a gefen mobile, gashi duka kuma yana yi. So wannan kenan. I think mun gama da wannan darasin na yau.
So sai mun haɗu da ku a darasi na gaba wanda za mu ɗan shiga, wato mu fara ganin yadda za mu fara amfani da class, controller da sauransu. A bar ku lafiya cikin ƙoshin lafiya.